Yau wato dan uwa, kai tsaye idan ka ji na ce ma description, to a nan gurin zaka taɓa kamar yadda kake gani, gashi kamar haka. Wannan gurin da kake gani na zagaya ma da wannan jan rubutun, to a nan ne description. Kawai da ka taɓa shi, idan ka ji na ce ma link ɗin application yana a nan description, to kawai zaka taɓa shi kamar haka, zaka ga link ɗin application ɗin wannan bidiyon da muka yi kenan. Bayan haka dan uwa, kamar yadda kake kallon bidiyon mu a daidai wannan lokaci, ga wata alama nan da kake gani, ga ta kamar haka. Kamar yadda kake gani, ga ta nan wannan ja ɗin, kamar yadda kake gani, ita zaka taɓa mana, wato subscribe. Bayan ka taɓa ta kamar haka, to zaka ga wata alama ƙararrawa ta fito a nan gurin da kake gani, ga ta kamar haka. Sai ka taɓa mana wannan alama ta ƙararrawar sanarwa. Kamar yadda kake gani, sai ka taɓa wannan all ɗin. To daga yanzu duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo, to kai tsaye insha Allah za a sanar da kai cewa Narami TV sun ɗora sabon bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi yan uwa, sannan mu kuma da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo namu a kuma wannan channel namu mai albarka, wato Narami TV. Ina roƙonka, idan wannan shine karon farko a zuwan wannan channel namu, daga daure ka taɓa mana alamar subscribe, ka kuma taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. A bidiyon mu ne insha Allah, kamar yadda ka ga title, cewa yadda za ka ɗora kowane application akan wayarka guda biyu, ma'ana ba WhatsApp kaɗai ba, hatta kan YouTube, hatta shi karan kanshi Facebook, da dukkan wani application da kake da shi, to za ka iya saka shi ya zama biyu a cikin wayarka. Kai tsaye ga wannan application ɗin namu shine za mu yi amfani da shi, wato multiple, kamar yadda kake gani gashi yanzu na zagaye ma shi. To shine application ɗin da za mu yi amfani da shi. Kai tsaye za mu cika cikin wannan application kamar haka. Kamar da kake gani yanzu dan uwa, gashi mun shigo cikin application namu. To yanzu waɗannan zamu iya goge su, daman nayi su ne domin na nuna ma yadda zaka fara amfani da su. To zamu iya goge su daga cikin wannan gurin da kake gani domin nuna ma yadda zaka yi amfani da su. Kamar da kake gani, wannan application a koda yaushe zai taimake ka ƙwarai da gaske. Ko mun goge waɗannan application ko da mun goge su ba dai, za mu yi amfani da su ne domin na nuna ma. Kamar da kake gani yanzu, GB WhatsApp is start, ma'ana GB WhatsApp yanzu ya fita a cikin waya, cewa zan aje irin sa biyu a cikin wayata kamar yadda kake gani. Bayan haka kuma, idan ba wannan GB WhatsApp din muke so mu, kamar yadda kake gani yanzu, bayan ina da wani WhatsApp kuma yanzu ga wannan WhatsApp kamar yadda kake gani kamar haka. Bayan haka yanzu misali, bara mai haƙuri, misali a yanzu mu ce muna so mu ɗora wani application, ma'ana ya kasance application biyu muna amfani da shi a ɗaya. To wannan wurin da kake gani, add clone, shine za mu taɓa domin mu ƙara wani application akan application ɗin da muke da shi a cikin wayar. Misali kamar yanzu, kamar da kake gani mun shigo, ina da Facebook a cikin wayata ko Instagram. To ina so Facebook ɗin ya kasance guda biyu ne nake amfani da shi a mabambantan account, ma'ana wancan account sunan shi daban, wannan account ma sunan shi daban. To kamar da kake gani, ga Facebook ɗin mu anan, shi zan taɓa kamar haka. Bayan na taɓa Facebook ɗin namu kamar haka, to ga wani wuri ne inda kaga an sa add to clone kamar da kake gani, to shine zaka taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa shi yanzu, kamar da kake gani yana creating clones kamar da kake gani. To yanzu gashi nan ya riga da ya soke mana Facebook ɗin mu. Ya haƙuri, wannan application na kyauta ne, saboda haka za su ci gaba da kawo mana talla kamar yadda kake gani. Bayan mun shigo application ɗin mu kamar haka, kamar da kake gani yanzu ga application ɗin mu nan na Facebook, shi ma yanzu za mu yi amfani da shi domin mu sauke wani Facebook akan wayar mu. Ba Facebook ba, dukkan wani application da kake da, add wannan clone ɗin kawai zaka shiga. Bayan ka shiga, ga yanzu kamar misali mu ce muna so mu ɗauko wannan Instagram ɗin kamar da kake gani. To ga Instagram ɗin mu, sai mu koma taɓa wannan add clone ɗin kamar haka. Bayan mun taɓa, yanzu gashi yana create clones. To kamar haka kai tsaye, kamar da kake gani yanzu ga Instagram namu. Za mu yi haƙuri saboda wannan application na kyauta ne, saboda haka suna kawo mana talla, sai mu wuce wannan tallar kamar haka, kamar da kake gani. Bayan mu wuce wannan tallar, yan uwa, kamar da kake gani yanzu ga Instagram nan namu, ga KineMaster, ga WhatsApp GB, ga Facebook, dukkan su yanzu muna iya kuma buɗe account, wato a mabambantan account can a wayar mu. Kamar da kake gani muna da su kamar haka. Muna da Facebook gashi kamar da kake gani, muna da WhatsApp, muna da KineMaster, muna da Instagram, kuma dukkan su yanzu a can wannan cikin clone ɗin muna da su, kuma za mu iya buɗe wani account da su kamar da kake gani. Wannan ita ce fikirar mu ta yau. Idan wannan bidiyon namu ya burge ka, kada ka manta ka taɓa mana alamar like.
Hakan yana ƙara ma bidiyon mu ƙwarin gwiwa, ko kuma in ce yana ƙara mana ƙwarin gwiwa ta yadda za mu riƙa samo ire-iren waɗannan bidiyoyi masu amfani muna kawo muku a wannan channel. Bayan haka, dan uwa, kai mana sharing, kuma idan wannan shine karon farko a zuwanka, to kai mana subscribe da kuma taɓa alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.